Rumbun ilimi.
Rumbun ilimi.
Rumbun ilimi katafaren ɗakin karatu cikin harshen Hausa shine irinsa na farko a tarihi.
Rumbun ilimi.
Rumbun ilimi.
Ginshiƙin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi.
Mu koyi Ingilishi.
Ginshiƙin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi.
Shiri ne da yake zuwa muku daga tashar Rumbun Ilimi mai yaɗa shirye-shiryenta ta hanyar amfani da kafar sadarwar zamani ta YouTube. Tashar reshe ce ta katafaren ɗakin karatun zamani cikin harshen Hausa zalla, wato Rumbun Ilimi, wanda ake iya buɗe shi ta https://rumbunilimi.com.ng.
Ginshiƙin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi.
Manufar shirin ita ce koyar da Turanci ta hanyar bayani da harshen Hausa domin bayar da gudunmawa a fannin yaɗa ilimi tare kuma da taimakon jama'a su samu damar cin cikakkiyar moriyar na'urorinsu na electronic kamar irin su kwamfuta, waya da sauran dangoginsu.
Ginshiƙin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi.
08039648244 ita ce lambar mu ta WhatsApp. contact@rumbunilimi.com.ng shi ne adireshinmu na imel. https://rumbunilimi.com.ng da kuma https://balangada.rumbunilimi.com.ng su ne shafukanmu na intanet waɗanda suke ɗauke da ɗimbin darussan da muke yaɗawa cikin harshen Hausa zalla.
Ginshiƙin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi.
Ƙari akan waɗannan kuma muna da https://maidarasu.com.ng, wanda shi kuma shafi ne na intanet wanda ke kunshe da littattafan musulunci zalla, kamawa da tarjamomin Alƙur'ani mai girma, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran littattafan musulunci masu tarin muhimmanci. Wanda yake so ya ci gaba da kasancewa tare da mu sai ya shiga Facebook ya lalibi Rumbun Ilimi, muna da shafi, sai ya danna madannin like. Duk lokacin da muka sabunta shafukan nan namu za a samu sanarwa ta wannan shafi idan Allah ya yarda. Hakanan kuma sai a shiga YouTube a lalibi Rumbun Ilimi, idan tashar ta buɗe sai kuma a danna madannin subscribe, ƙararrawa za ta bayyana sai a danna kanta, sannan all, shikenan a duk lokacin da muka ɗora wani sabon darasi sanarwa za ta same ku nan take. Abubakar Muhammad Tsangarwa ne yake fatan kasancewa tare da ku ta cikin wannan shiri naku mai albarka. Ai sauraro lafiya.
Ginshiƙin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi.
Darasi na 12. Let us go shopping. Shopping shi ne kanun wannan darasin, ta yadda za mu tattauna akan abin da ya shafi guraren da Bature yake zuwa domin yin sayayya.
Ginshiƙin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi.
Turawa suna da mabambantan gurare, wato rumfuna, waɗanda suka dace da nau'ukan kayayyakin da ake buƙata.
Ginshiƙin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi.
Mai sauraro, ta cikin wannan darasi idan Allah ya yarda za mu tattauna akan abin da ya shafi sayayya. Darasin an raba shi gida uku. Akwai gaɓar farko wanda za mu ambaci sunayen rumfunan da Bature yake zuwa domin yin sayayya. A gaba ta biyu kuma za mu yi magana ne kan kalmomi da kuma ibarori, wato kamar a ce jimlolin da suka keɓanta da harkar cinikayya. Gaba ta uku kuwa, wadda ita ce ta ƙarshe, za mu shiga kanti mu yi sayayya, idan kuma muka fito sai mu tafi teburin mai shayi domin mu jiƙa maƙoshinmu. A yi sauraro lafiya.
Ginshiƙin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi.
Wato rumfa, shago ko kanti su ne kalmomin da Bahaushe yake kiran shop da su a Hausance. Duk da cewa a asali shi Bahaushe rumfa yake da ita, amma idan na ce shago ko kanti da kuma ma rumfa ɗin, to ina nufin shop.
Ginshiƙin
Akwai mabambantan rumfunan kasuwa. Alal misali, akwai rumfar 'yan kiri, akwai rumfar wanzamai, akwai rumfar 'yan su, akwai rumfar mahauta da dangoginsu. Kamar yadda kake da waɗannan mabambantan gurare, wato a Hausance nake nufi, kuma kake zuwa domin yin sayayyar da ta dace, to haka nan ma Bature yana da 'yan gwari, yana da 'yan kiri, yana da mahauta, yana da masunta, kuma kowanne yana da rumfarsa. Wanda ke da buƙatar sanin dogon bayani game da waɗannan kalmomi da muka ambata na Hausa, sai ya shiga babban shafinmu na Rumbun Ilimi, wato rumbunilimi.com.ng, ya shiga ɓangaren sana'o'in gargajiya. Akwai cikakkun bayanai dangane da waɗannan sana'o'i da muka ambata da ma wasu ƙari masu tarin yawa. Bari mu ji abin da Bature ke cewa.
Ginshiƙin ƙarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi 'yan uwa.
Na farko akwai abin da Bature ya kira department store, katafaren shago ne da ake raba shi ɓangare-ɓangare, kuma kowane ɓangare yana ɗauke da nau'ukan kayan sayarwa guda. Alal misali, akwai ɓangaren kayan abinci, kayan alatu kamar gadaje da kujeru, ɓangaren magunguna da sauransu. Department store gurin sayar da kayayyaki ne na gama gari. Sai na biyunsa, supermarket. Babban shagon sayar da kayayyakin masarufi ne da suka danganci nau'uka daban-daban kamar irin su kayan abinci, kayan kwalliya da sauransu. Bambancinsa da department store shine rashin sayar da kayan alatu kamar irin su kujeru, kujerun alfarma da makamantansu. Na uku, tea shop, shagon shan shayi da biskin. Wato rumfar mai shayi ke. Sai a ce tea shop. Na huɗu, grocers, Amurkawa kuma su ce grocery shop. Ana rubuta grocers ta hanyar saka alhamza a tsakanin ra da sa, wato abin da a Turanci ake cewa apostrophe. Kantin sayar da kayayyakin abinci ne da suka haɗa da nau'ukan biskin, lemon kwalba da dangoginsu, wato daga hannu sai baka. Na biyar, green grocers ko green grocery, shagon sayar da ɗanyun kayan abinci, wato shagon 'yan gwari kenan. Shago ne da ake sayar da kayayyakin da suka haɗa da 'ya'yan itatuwa kamar irin su mangwaro, gwaba da kayan lambu irin su kankana, tumatir da sauransu. Na shida, butchers, Amurkawa kuma su ce butchers shop, wato shagon sayar da nama ko tukuba, mahauta kenan. Na bakwai, chemists ko pharmacy, Amurkawa kuma su ce drugstore, shago ne da ake sayar da abubuwan da suka shafi magani, wato shagon ɗan magori kenan. Sannan kuma wannan kalma ta pharmacy ita kaɗai tana ɗaukar ma'ana ta gurin harhaɗa magani a asibiti. Na takwas, bakery, shago ne na yi da kuma sayar da biredi da sauran kayan gashe-gashe kamar irin su nau'ukan biskit da makamantansu. Na tara, fishmongers, shagon sayar da kifi, wato rumfar 'yan su kenan ko a ce kwarawa. Na 10, corner shop, Amurkawa kuma su ce convenience store. Wannan shine shagon cikin unguwa waɗanda ke tsakankanin gidajen kwana wanda ana iya samun dukkan nau'in kayan buƙata a ciki. Na 11, cosmetics, shagon sayar da kayan shafe-shafe da suka haɗa da su jan-baki, jagira, man shafawa da makamantansu. Bookshop, Amurkawa kuma su ce bookstore, shine shagon sayar da littattafai. News agency ko paper shop shine shagon sayar da jaridu, shagon sayar da jaridu da mujallu, wasu lokutan ma har da sigari, abar da Bahaushe yake yi wa kirari da tushen bidi'a, wai ko ba ka sha ka kunna ka riƙe. Na 14, gas station, Amurkawa kuma su ce petrol station, shine gidan mai.
Parlor, wato falo, shago ne da mutane ke zuwa su zauna suna ɗan shaƙatawa, sannan kuma suna ci ko shan abin sha da sauransu. Misali, akwai ice cream parlor, gidan ƙanƙara, beer parlor, gidan giya da sauransu. Na 16, boutique, shagon 'yan kiri, wato shago ne na sayar da sutura. Opticians shine na 17, shago ne na sayar da tabarau wanda mai buƙata yake zuwa wasu lokutan a auna ƙarfin idonsa a sayar masa da tabaran da yake da buƙata.
Ginshiƙin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi 'yan uwa.
Wannan ita ce gaɓar farko wanda a cikinta muka fahimci department store, kantin sayar da kayayyakin gama gari. Supermarket, wanda yake ƙanin department store ne. Tea shop, shagon shan shayi da biskit. Grocers, shagon sayar da kayayyakin ƙwalan da maƙulashe, wato kayayyakin abinci waɗanda daga hannu sai baka. Green grocers ko green grocery shine shagon 'yan gwari, shagon da ake sayar da ɗanyayyun kayayyakin abinci da suka haɗa da 'ya'yan itatuwa da kayan lambu. Butchers, ba Amurke kuma ya ce butcher's shop, ita ce rumfar mahauta wanda ake sayar da nama ɗanye ko gasasshe a wasu lokutan. Chemists ko pharmacy, Amurkawa kuma su ce drugs store, shine shagon 'yan magori, shagon sayar da magunguna. Idan kuma aka ɗauki pharmacy a cikin asibiti, shine gurin da ake harhaɗa magani. Bakery, shago ko rumfa ko gurin sayar da biredi da abubuwan da suka shafe shi. Fishmongers, shagon sayar da kifi. Corner shop, Amurkawa kuma su ce convenience store, ƙananan shagunan cikin unguwa waɗanda suke sarƙafa a cikin gidaje waɗanda ake zuwa domin sayan kayayyakin buƙatun yau da kullum. Cosmetics, shagon sayar da kayan shafe-shafe. Bookshop, Amurkawa kuma su ce bookstore, shagon sayar da littattafai zalla. News agents ko paper shop shine shagon sayar da jaridu, mujallu, wasu lokutan ma har da abin da ya shafi sigari. Gas station, Amurkawa kuma su ce petrol station, shine gidan mai. Parlor, guraren da mutane suke zuwa domin su zauna su shaƙata tare kuma da aiwatar da 'yan tanɗe-tanɗe da lashe-lashe, kamar irin su ice cream parlor, gidan ƙanƙara, beer parlor, gidan giya da makamantansu. Boutique, shagon 'yan kiri, shago ne da ake sayar da abin da ya shafi sutura. Opticians, shagon sayar da tabarau.
Ginshiƙin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi 'yan uwa.
Kada a sha'afa, ana sauraron shirin Mu Koyi Ingilishi wanda yake zuwa muku daga tashar Rumbun Ilimi mai yaɗa shirye-shiryenta ta hanyar amfani da kafar sadarwar zamani ta YouTube. 08039648244 ita ce lambar mu ta WhatsApp. Yanzu shirin zai ɗora.
Ginshiƙin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi 'yan uwa.
Gaba ta biyu, kalmomin da suka shafi saye da sayarwa. Buyer ko customer shine mai saye. Seller mai sayarwa. Cashier ko clerk shine mai karɓar kuɗi. Assistant ko attendant, ɗan agaji, mutum ne wanda yake kewayawa a cikin kanti domin ya taimaki mai sayayya ya samu abin da ya zo nema. Manager shine manaja, babban jami'in kanti. Stuffs su ne kayayyakin da ake saya. Price, farashi. Cost, kuɗin da za a biya. Buy, saye. Pay, biya. Bill, jimillar kuɗin da za a biya.
Cash, ruwan kuɗi, wato zunzurutun kuɗi. Credit, bashi. Check, ceki, takardar banki wacce idan mutum ya baka za ka je ka miƙa a baka kuɗi. Card, kati, wanda zai iya zama credit ko debit. Shopping bag, jakar sayayya. Basket, kwando. Trolley, keken kwando. Wallet, jakar zuba kuɗi ta maza. Purse, jakar zuba kuɗi ta mata. Notes, kuɗi na takarda. Coins, ƙwandaloli. Receipt, rasidi. Shelf, gurin jera kayayyaki, wato kantar da ake ɗora kayayyakin da ake sayarwa a kanti. Check out, gurin biyan kuɗi, shine gurin da idan mai sayayya ya gama tattaro kayayyakin da yake buƙata sai ya je ya tsaya domin ya biya.
Ginshiƙin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi 'yan uwa.
Shopaholic shine mutumin da sayayya a kanti ta zame masa jiki. Stand out, samun kulawa fiye da kowa. Help out, taimakawa wani. Sell out, sayar da dukkan abin sayarwa. Bring down, slash the prices, rage farashi. A steal, mafi arha. Rip off, zuga kuɗi. Give back, mayar da abu. Shop around, yawo daga wannan shagon zuwa wancan domin samun farashi mafi arha.
Bargain hunting, al'ala.
Window shopping, cinikin bayan fage. Shop till drop, yin sayayya har sai an gaji an ɗan huta. Shopping spree, sayayyar ƙasaita. Cost a fortune, cost a bomb, kayayyaki masu matsananciyar tsada. Payback, biyan bashi.
Ginshiƙin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi 'yan uwa.
Ku zo mu tafi sayayya. A al'adar Bature, dukkan kantin sayar da kayayyaki akwai ma'aikata masu mabambantan aiki. Muhimmai daga ciki akwai 'yan agaji, akwai kuma mai karɓar kuɗi. Da zarar mutum ya shiga kanti, a turance kenan nake nufi, ko dai kai tsaye ya tafi ya duba abin da ransa yake so ya saya ya ɗauko ya je wajen mai karɓar kuɗi ya lissafa a gaya masa kuɗinsa ya biya, ko kuma yana shiga ya tambayi 'yan agaji gurin da zai samu abin da yake nema. To a cikin wannan darasin za mu duba dukan waɗannan guda biyu.
Ginshiƙin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi 'yan uwa.
Da farko mai sayayya ne ya shiga cikin kanti, sai ɗan agaji ya hango shi ya zo gare shi yake masa tambayoyi, shi kuma yana ba shi amsa.
Ginshiƙin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi 'yan uwa.
Ɗan agaji, may I help you? Ko kuma can I help you? Ko kuma can I help you find something? Ko kuma what can I do for you? Ma'ana, na agaza maka, na taya ka neman abin da za ka saya, me kake so na yi maka? Akwai tambayoyi da dama da ɗan agaji zai iya yi, waɗannan kaɗan ne daga cikinsu. Amsa, I'm just browsing, thanks. Ma'ana, duddubawa nake kawai, na gode. Ko kuma, no, I'm just looking, thanks. A'a, ina duddubawa ne kawai, na gode.
Ginshiƙin tsarin tafiya
Wannan kenan. Akwai kuma yanayin da shi mai sayayya, wato customer, da zarar ya shiga kanti shi yake fara tambaya. Ga misali, mai sayayya ya ce, "Excuse me, do you work here?" Wato, bawan Allah, kai ma'aikaci ne a nan? Amsa, "Yes, I do." Eh, haka ne. Ko kuma, "Could you help me please?" Don Allah ko za ka agaza min? Amsa, "You are welcome." Ma'ana, ina maraba da kai. Ko kuma, "Where can I find gurasa?" Ma'ana, a ina zan samu gurasa? Ko a ina zan ga gurasa? Amsa, "It is located on that shape." Ma'ana, tana kan waccar kantar. How much is it? Ma'ana, nawa nawa ce? 1200 please. Ma'ana, 1200 ce. Wannan kenan. Ko kuma a yanayin da mai sayayya yake so ya faɗi kai tsaye abin da yake nema ko ya siffata siffofin abin da yake nema, zai iya cewa, "I am looking for a wireless mouse." Wato ina neman mouse na kwamfuta wanda ba shi da waya. I want a cellular phone that can stay up to 3 days without charging. Ina son sayan wayar hannu wadda za ta iya riƙe caji na tsawon kwana 3. Kaga a nan siffar abin aka faɗa, sai kuma ɗan agaji ya san amsar da zai ba da, ko akwai ko babu.
Ginshiƙin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi 'yan uwa.
Ku zo mu je teburin mai shayi domin mu jiƙa maƙoshinmu.
Ginshiƙin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi 'yan uwa.
Mai shayi, "Can I help you?" Ko kuma, "What would you like?" Amsa, "A cappuccino please." Small or large? Large please. Ko kuma mai saye ya fara, "Can I have an espresso please?" Mai shayi, "To have here or take away?" To have here. Anything else? No, thanks. How much is that? 700. Thank you.
Ginshiƙin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi 'yan uwa.
Alhamdulillah, wannan shine ƙarshen wannan darasin. Amma a tare da wannan, masu sauraro za ku iya tsunduma babban shafinmu na Rumbun Ilimi domin sauƙi muryoyi, wato MP3, da kuma takardun darussan da muke gabatarwa. Takardun da ke ɗauke da hotuna, sunaye da kuma fassara cikin harshen Hausa na dukkan darussan da muke gudanarwa, domin mai sauraro ya samu cikakkiyar damar yin bita a duk lokacin da yake buƙata.
Ginshiƙin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi 'yan uwa.
Za a iya yin wannan ta hanyar buɗe shafin https://rumbunilimi.com.ng. Idan shafin ya buɗe, za a ga hoton allo, a jikinsa an rubuta Abacada A, a ƙasansa kuma an rubuta "Koyi da kanka". Idan aka latsa, wani shafin zai buɗe. Shafin yana buɗewa, daga farko-farko a saman shafin akwai wasu majonai guda biyu waɗanda aka yi wa lamba ɗaya da kuma lamba biyu. Mai lamba ta biyun an rubuta murya slash bidiyo, sai a latsa kanta. Idan aka latsa, za a ga jerin darussan da muke gabatarwa na takardu, muryoyi da ma bidiyo.
Ginshiƙin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi 'yan uwa.
Wanda ko yake da buƙatar samun bidiyoyin shirye-shiryen da muke gabatarwa, sai ya tsunduma cikin YouTube ya lalibi Rumbun Ilimi. Tashar mu za ta bayyana. A kowane lokaci tambarin tashar mu shine hoton rumbu da littattafai a cikin koren zagaye. Idan aka dangwali kanta, tashar za ta buɗe. Tashar na buɗewa, a cikin majonan da za a gani, za a ga akwai bidiyo, akwai kuma playlist. Idan aka dangwali playlist, to za a ga ɓangare-ɓangare, wato sassa-sassa na shirye-shiryen da muke gabatarwa. Daga cikinsu za a ga Mu Koyi Ingilishi, sai mutum ya dangula. Ƙari akan Mu Koyi Ingilishi, Daga cikin darussan da muke gabatarwa akwai mu koyi kwamfuta, akwai kwamfuta domin ɗalibai, akwai Teach Yourself Hausa Language Like a Native Speaker da sauran abubuwa masu tarin muhimmanci da muke gabatarwa a wannan tasha taku mai albarka. Abubakar Muhammad Tsangarwa ne yake sallama da ku tare da cewa mu haɗu a wani sabon shirin.
Makaranta ginshikin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi yan uwa. Haka ne.
Rumbun ilimi.
Rumbun ilimi.
Rumbun ilimi katafaren ɗakin karatu cikin harshen Hausa shine irinsa na farko a tarihi.
Rumbun ilimi.
Rumbun ilimi.